Tafi tare, mi ta zama gidanmu na aure, mi ta shagalinmu a tare.
Ƙasa ta ita ce gaba, ni ban ga kamar ta ba. Ita akwai muryata a cikinta kuma muryar mace. Zuwaira ta yi anshi, ni ma akwai wani part da na yi anshi. Sunana Abubakar Sa'id, kuma a sunana wanda mutanen duniya suka sani shine Abu Tsoho. Na kasance ɗan asalin jihar Katsina, nan nake rayuwa kuma nan aka haife ni cikin garin Katsina. Iyayena nan suke kuma nan na yi makaranta ta firamare, na gama na secondary school, na zo kuma na tafi mataki na gaba. Sirrin ɗaukaka ta daga Allah ne. Tabbas da gaske ne ina muryoyi. Kusan dai abin da ya fi rinjaye muryoyi da nake yi nau'in murya in juya ta namiji, in juya ta mace. Wani lokutan ma muryoyin wasu mutanen nakan jaraba. Akwai wata waƙa tawa wadda ta ɗan kwana biyu wadda kowa ya san ta. Wata waƙa za ka ji ta 'yan mata ce ta gargajiya, ana ayye mama ayye mama, to ita ce zan yi da muryar mace yanzu. To ita kuma
ayye mama ayye mama mama ye iye ayye mama labo labo. Da aure yana raka aure, da na bi ki mun tafi tare, mi ta zama gidanmu na aure, mi ta shagalinmu a tare.
To wannan shine a taƙaice. Alhamdulillahi rabbil alamin, gaskiya na samu nasarori sosai da sosai, kusan ba tun yau ba, da yake na ɗan kwana biyu ina waƙa. Na daɗe ina samun nasarori sosai da sosai. Nakan sa an samu kujerar Makka ne, an samu motoci wa'anda alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ga gidaje, ga wasu abubuwa dai makamantan haka. Ina so in kawo wani tsari wanda zai rinƙa tallafa ma mawaƙa masu shigowa, waɗanda su yanzu suke son shigowa, domin mu ba su horo ko kuma wani abu dai wanda zai ƙara masu ƙwarin gwiwa, wanda za su shigo kuma su shigo ta hanyar da ya dace, su yi abin da ya dace a waƙar su. Abin da ba zan iya mancewa ba da shi shine, kusan in ce abin da nake alfahari da shi wanda kowane lokaci yana cikin raina shine, alhamdulillahi, a fagen da nake na waƙa, duk mutumin da nake so in haɗu da shi mu yi mu'amala da shi a waƙa, gaskiya na cimma wannan haƙai. Sosai ma ina yin sana'a bayan ina aiki da wasu ma'aikatu da ba na gwamnati ba, sannan kuma ina kasuwanci. Akwai abubuwa da yawa, sai dai zan iya cewa abin da ɗaukaka ta janyo mani wanda ba zan iya mancewa da shi ba shine, na yi mu'amala da mutanen da ban taɓa tunanin zan yi mu'amala da su ba, kuma su ma sun bani gudunmuwoyi na rayuwa da yawa waɗanda zan iya alfahari da su. Waƙar da ta fito da ni a gaskiya waƙa ce aƙalla dai ta ɗan kwana biyu da yi, kuma yawanci dai ita ta fara sa mutane suka sani. Wata waƙa ce da na yi wani jarumi ya hauta.
A lokacin Musbahu an fara yana tashi sosai lokacin. To lokacin na yi waƙai a Sanusi Oscar ya saye ta. Da ya saya shi kuma a Musbahu an fara sai ya amsa hannun shi ya hauta kuma ya yi bidiyon ta, ta yi trending sosai da sosai. To ita waƙai ana cewa kiɗan na masoya ne, kaga rawar ta masoya ce, shirin na masoya ne, al'amarin na masoya ne. Wadda ai irin wadda ake cewa ashe tsarin mu guda, yanayin tafiyar mu guda, ashe fuskar mu guda, yanayin ɓari na gyaɗa. To wannan shine a taƙaice. Akwai sosai ma. Akwai Dauda Kahutu Rarara. Akwai wata waƙa da muka taɓa yi da shi ta Rotimi Amaechi, wanda yake cewa Oga Rotimi. To mun yi ta da shi. Sannan kuma akwai waƙar da ya yi ta kai waƙa tana da girma wannan sosai da sosai.
Babba ce kenan.
I gaskiya ba ta hiɗuwa gare ni.
Tana daga cikin wadda ta
Eh, ta kawo hatsaniya da yawa waƙai. Akwai waƙar da na sa muryata ciki, akwai anshi na cikinta, waƙar ƙasa ta ita ce gaba, ni ban ga kamar ta ba. Ita akwai muryata a cikinta kuma muryar mace. Zuwaira ta yi anshi, ni ma akwai wani part da na yi anshi. Ana yawan yi min wannan tambayar. To gaskiya ita wannan tambayar ban taɓa ba da amsar ta ba. Kasancewar ni a rayuwata ta duniya, a abubuwan da na gani a duniya nasarori sun linka akasin hakan. So gaskiya ni ina ga duk wancan abubuwan da nake gani ma ban ɗauke su wasu abubuwa ba, ni nasarorin nake gani saboda sun fi yawa gaskiya. Su yi abin da ya dace, su bi ta hanyar da ya dace kuma su yi abin da ya dace, sannan su bi zamani daidai yadda yake tafiya, kar kuma su kauce ma tsarin addininsu ko al'adarsu. To me zai hana? In dai Allah ya ita ce matata sai in aure ta mana, sai in aure ta. Gaskiya gyaran da zan kawo shine idan na samu irin wannan damai zan yi ƙoƙari in dakatar da waƙoƙin da ake yi na yaɗa batsa da baɗala, saboda waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ke kawo mana wannan kancal ɗin. Idan mawaƙi ya kasance yana yin wasu abubuwa masu amfani ga al'umma waɗanda suke sanya suke kawo mutane ilmantarwa ko nishaɗantarwa ta hanyoyin da ya dace, to ina ga ban ga wani dalili da zai sa a ƙyamaci mawaƙi ba. So abin da ya sanya ake ƙyamatar dama ya danganta da yanayin yadda mawaƙi ya ɗauki kanshi. In ya ɗauki kanshi a mawaƙi mai mutunci yana yin waƙoƙi na mutunci, to gaskiya za a ɗauke shi mai mutunci. Idan kuma yana yin na batsa na wulaƙanci, to shi so saboda haka shi yasa wasu mutanen sai su yi mana rashin adalci, sai su yi mana kuɗin goro.